Wannan ya ce malam, mace ce ta turo tambayar.
Na'am.
Ta ce ko muryar namiji ta ji sai ta jiƙe.
To.
Kuma tana da aure. Don Allah malam a bata shawara. Budurwata koyaushe na je zance gurinta sai ta riƙe mun hannu, na yi na yi ta daina taƙi. Duk saurayin da ya zo zance gurina sai ya ƙoƙarin runguma ta saboda ina da kyau. Malam, don Allah a bani lambar wannan wadda take da sha'awa saboda ina son mace mai sha'awa. Ta yaya zan iya gane mace mai ni'ima? To mai saurari, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa ta cikin wannan shiri mai taken ilimi a online. Sunana Muhammad Ai Muhammad Asoke Lefe tare da malamin namu Malam Hafiz Muhammad Shuwaki. Malam, barka da shigowa.
Barka.
Gafata malam, akwai tilin tambayoyi da aka turo. Wannan budurwa ce ta aiko da tambayar, take cewa duk saurayin da ya zo gurinta sai ka ƙoƙarin rungumarta saboda tana da tsabar kyau. Yaya za ta yi a bata shawara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
Duk wanda ya zo yake rungumarta.
Eh, saboda tana da kyau ba?
Gaskiya ‘yar uwa, duk wanda ya zo yana rungume sai ya rungume ki zance saboda kina da kyau.
Na'am.
To gaskiya in dai an bincika kina da laifi ke ma.
Na'am.
Tunda kin san kina da kyau.
Na'am.
Kuma duk wanda ya zo, ma'ana ba mutum ɗaya ba ne ya zo.
Eh, haka ne.
To ke kike musu wani abu su yi runguma.
Na'am.
Ki gyara muryarki, ki gyara kwalliyarki, ki gyara sannan irin mana na maganarki.
Na'am. Na'am.
Gashi kina da kyau, to banda kyan kuma wataƙila kina tabarruji, kina fito da surori, kin buntsuro ƙirji, ko kin to tafiya kina tafiya tabar tabar tabar, ko kin sawo ɗan hijabi, ko kin sa yafa ɗan gyale, ko kuma kina maganganu wanda suke motsa sha'awa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dukkanin waɗannan za su taimaka wajen duk wanda ya zo wajen ki, ko limamin juma'a ne, bai san sanda zai kai hannu ba.
Allah ya kiyaye. Subhanallah.
To saboda haka tun da dai ɗabi'a ki ce haka, ke za ki gyara matsalar da kanki.
Na'am.
Amma duk wanda ya zo ya ce sai ya rungume ki saboda kyau, gaskiya ba kyau ba ne ba.
Na'am.
Kawai dai wani abu kike yi, laifin naki ne.
Allah ya
Saboda haka ki gyara. In ta kama ma
Na'am.
a ce kin riƙa sa niƙabi, za ki iya sawa tunda kyakkyawa ce ki.
Na'am. To. Na'am.
To ai mun yi magana cewa shi saka niƙabi irin ku ya kamata su riƙa sa niƙabi, kyawawan gaske.
Na'am.
Sannan munanan gaske shi ya kamata su sa niƙabi.
Na'am.
Amma mace fuskar ki kamar fuskata, wa za ki sawa niƙabi?
A to shi sa da kafin malam ba addini ne zo da Na'am.
Ba addini ba ne ba. Ba wani addini ba, addini sai dai na amma na musulunci ba a ce kowace mace ta lulluɓe fuskarta ba. Fuskar mace ba al'aura ba ce a addinance.
Na'am.
Inda yake ba al'aura ba, fuska da tafin hannu.
Na'am.
Almaratu kulluha aura ma adda kafaiha wa wajaha.
Na'am.
Mace gaba ɗayan ki al'aura ce, muryar ki al'aura ce, fuskar ki ba al'aura ba ce, tafin hannunki ba al'aura ba ne, in ji manzon Allah. Ba in ji Hafizu ba.
To banda kafa ke.
Wani irin kafa? Al'aura ce.
Na'am.
Kafa ƙwauri al'aura ce.
Na'am.
Saka ɗan gyala haka al'aura ce, fito da gashi al'aura ce.
Na'am.
To kuma ke wataƙila kin fito da nan, ka san har wani abu suke sakawa a nan ƙirji, wani mai ɗan kyalli-kyalli saboda tsabar fitina da jan hankali.
To shi ma kafar ana yin lalle a sa sarƙa.
Subhanallah, to wanda duk ya ga sarkan nan ya gano haram. Wallahi haram muke kallo.
Amma idan babu sarƙar lalle aka yi fa kawai malam.
Ka kalli lallan, wallahi ka ga haram. Ka taɓa kalla ko baka taɓa kalla?
A ai malam, ni ina ne na kalla.
Ni dai Allah ya yafe mu. Kawai Allah ya yafe mu. Dan kallon kafa da lalle.
Na'am.
To, ba zan ni ai kana ce malam ya kalli lalle ko?
Eh.
To Allah dai ya yafe mana kawai.
To Allah ya mana afuwa malam.
Eh.
Eh.
Wannan shawarar da muke bata kenan gaskiya, ki kula ki gyara.
Na'am. Na'am.
A za ki zauna lafiya. Ki riƙa fitowa zancen da niqab.
Na'am.
Niqab ki sa. Saraka Allah ya mana rahama dai.
Amin. Malam, wannan ya ce budurwa ta ce kullum na je zance sai ta riƙe min hannu ta nemi wasa da hannuna.
Na yi na yi ta daina taƙi, kuma hakan fa yana ɗan taɓa ni.
Kamar yana taɓa shi.
Yana ɗan jin daɗi kaɗan kaɗan amma.
To daman ba zai ji daɗi ba. Ka riƙe hannun mace ka ce ba za ka ji daɗi ba.
Ai ita take riƙe nasa ai malam.
To ba zai fuske ba. Dan me mace za ta riƙe, za ta goga ma jaraba.
Na'am.
Ta ce a riƙe hannunka fuske.
Allahu akbar.
To ko da yake fuske fa sai namijin gaske.
Ah, ba ai yafi ƙarfin ta malam.
Tunda ko kowa za a yi ba. Magana ta gaskiya.
Na'am.
Ina ba ku shawara, kar ki yadda, kar ka yadda ku je zance ka riƙa taɓa hannun budurwa ko budurwa ta riƙa hannun saurayi.
Na'am.
A ƙarshe ba a yin aure. Kar ki yadda ki je zance ku riƙa wasan banza. Nuna min abu kaza mu gani ya yanayinsa yake yi min kaza, ke mu ga kaza, ke dan Allah baki waye ba, ke yanzu da ai to me a ciki, dan Allah ai kaza. Kar ki yadda da wannan, da kin ji wannan ce ne bari in ɗauko ma wani abu kawai ki sa sakata a gidan.
A subhanallah. Malam Hakan fa zai kawo ɓata soyayya.
Bashi a nan. To wannan dai ba soyayya ya zo ba.
Na'am.
Ya zo a cuci gara ake cewa ko a yanki gara.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Ya ake cewa ma?
Gariya kenan ko?
Gariya. To ya zo ya miki gariya kawai ya tafi. Wallahi magana.
Allah ya kiyaye mu.
Duk wanda zai zo wajen ki ko za ka ɗan turo min hoton ki mana wanda kika yi kyau. Sai kika turo mai ɗaya.
Na'am.
Sai ce ba wannan ba. Wanda kika ɗan fa haka kyau. Duk ba wannan yake nufi ba, so yake ki turo mai ba riga.
Allah.
Kuma ya je ya ɗora a Facebook ko ya ɗora a TikTok.
Subhanallah. Allah ya kiyaye.
Akwai kes ɗin da ya zo.
Na'am.
Yarinya ce saurayi ya kira ta.
Na'am.
Ta zo shagonsa.
Na'am.
Suka yi saɓan Allah.
Na'am.
Sai ya mata bidiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi, bai kyauta ba.
Da ya mata bidiyo tsirara bata sani ba. Duk sanda yake so ya amfani da ita sai ya ɗan tura mata a Facebook, a WhatsApp. Ko ki zo ko in sakai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haka za ta zo tana kuka ya biya buƙatar sai ta. Haka ya mata ya maida ita kamar matarsa. Kuma laifinki ne, wa ya ce ki je shagonsa ki je har ki sakatata ya miki bidiyo. Akwai babban mutumin da na sani, babban mutum ne, ba zan kira sunan shi ba. Ya je kira yarinya ya karama ya shekara 19 a hotel, ashe ta mai bidiyo tumbur. Wallahi malam yana cewa ai shi yarinya nan bai tunanin za ta karɓi 50,000 ba, bai san ya zai daita ba, amma daga miliyan abin da ya sama take nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haka zai ɗauka ya bata saboda yana hannu. Abin da ya sa na samu labarin wai ya zo wajena ne a matsayinmu na masu ruƙuya, masu magana da aljanu, a tura aljanu su je su ɗauke wannan wayar tata a goge masa wannan. Na ce me ya faru? Ya ce kaji kaji. Ya nuna min fa na gaishe, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Alhaji Tumbur.
Inna lillahi, Allah ya kiyaye mu.
Yarinya ce ya rasa yadda zai da ita. Ita shi so yake ma ta yadda ya aure ta, ta ce ba aure. To ku kula da ture-turen hotunan nan.
Allah ya kiyaye mu.
Sannan malamai ina ba ku shawara, celebrity ina ba ku shawara, ku kiyaye 'yan matan nan. Wallahi mace ce za ta kira ka bidiyo call ba rigar nono.
Inna lillahi wa inna
Rikodin ta danna ba. Shawarar da zan baka, kakkai magana kashe. Malami ana ganin ta da wallahi za ta rinka wanka ka kuɗi kenan.
Subhanallah. Allah ya kiyaye mu.
Sai dai a ga mutum yana gumi shi kadai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yana ta sai da sai dai.
Inna lillahi. Allah ya kiyaye mu.
Akwai matan da sana'a su kenan.
Ya kiyaye mu.
Allahumma amin. Ba zan faɗa ba saboda wata ta ce ta tuba, amma akwai wadda ta taɓa faɗowa ta kaina nima.
Subhanallah.
An yi wa wani malami, malami ne babba, an masa, masani ne duk an san shi na faɗa. An masa, Allah ya sa sai ya faɗa cikin tarkon. Ya ma tuttura kuɗi. Aka biyo kaina wai Dr. Shubaki, Dr. Hafiz.
Subhanallah.
Allah ya taimake ji ido na kar.
Allah ya kiyaye mu.
Da ban sani ba ko za su yi kanka.
A'a malam ai ai da tun da aka zo aka ja layi daga kanka ne ba za a zo kaina ba Allah ya yarda.
Ai sun ganka kai ma da bayan.
Eh, Allah ya kiyaye.
Sannan akwai masu ɗaukar hotunan mata.
Na'am.
Suna turawa da sunan Ka ga mutum ya maka magana, ya sa mace ta yin voice tana ma magana, sai ya ɗauko hoto na wata macen ya turo, ko mamanta ko gabanta ya turo ma. Namiji ne fa, ya ce da Allah ɗan turo min kati ko ka turo min data a wannan layin, zan turo ma wani abu. Kai kuma saboda kana kwaɗayi a turo ma batsa, ka sa kati, ka sa data, a haka haka har su yaudare ka, ka turo wani abu na sassan jikinka ko fuskarka ko muryarka, sun rinka wankan ma kuɗi kenan. Akwai masu wannan sana'ar.
Allah ya kiyaye.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
To magana ta gaskiya, magana ture-turen nan kar a yi, akwai kuskure.
Allah ya kiyaye.
Allahumma amin.
Malam, wannan ya ce a shirin da ya gabata ya ji an ce wata ta ce tana da ƙarfin sha'awa.
Na'am.
Dan Allah malam a taimake shi a bashi lambata.
Ka gaya masa ba kawali ba ne. Ni kawali ne zan ɗauki lambar wayar wadda ta turo tambaya tana da yawan sha'an bashi? Me zai da ita to?
Eh to ai ko daidai shi da ita ne.
A rediyo ko a talabijin zai nemi daidai da shi? Kai mai neman lambar waya ba za a baka ba. Ka je can unguwarku ka nemi mace ka aura, amma nan mu ba masu dalilin aure ba ne ba. In ma za a yi dalilin auren, ba irin ka kai da kake neman mai sha'awa ba.
Allah ya kiyaye.
Allah ya mana rahama.
Malam, tun da aka yi aure na nake jin zafi idan mun kasance a shimfiɗar aure ni da mijina.
Na'am.
Dan Allah da Annabi, yaya zan yi in daina jin wannan zafin? Wallahi ko ji ne ya dawo to kuma hankali na ya tashi kenan, bana son iso.
Gaskiya jin zafi cuta ce.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa wanda yake kawo ta.
Na'am.
Na farko, idan ya zama mace ba ta da ni'ima, female ejaculation, ba ta da mathiyu almathiyu.
Na'am.
In dai baki da ni'ima, baki da madhi, baki da female ejaculation, dole in an sadu da ke za a ji zafi.
Na'am.
Saboda fatar namiji da fatar ki mace sun haɗu ba danshi, dole a ji zafi.
Na'am.
Allah ya halicci wannan ni'ima ne don ta zama ta sauƙaƙa wa saduwar aure daɗi.
Allahu akbar.
Ya zama an yi ta da daɗi da nishaɗi.
Allah.
Wa biduniha, ba tare da wannan ni'ima ɗin ba, to ya kunu amaliyatul jima'i amaliyatan mushaqqatan.
Na'am.
Zai zama amaliya, aiki ne da aka yi mai wahala, mai tare da kawai dai ba daɗi, bil'unf, ana bilgadab, ana jin ba daɗi dai, ana haka dai haka.
Allahu akbar.
Dole ki ji zafi. Daga cikin abin da ke kawo jin zafi lokacin saduwar aure, yin tsarki da sabulu ko da omo ko wata ma soda take sa ta wanke gabanta, ba za ki taɓa lafiya ba. Yawan shan abin sanyi yana kawo jin zafi lokacin saduwar aure.
Na'am.
Zama ba pant, mata da yawa ba sa zama da pant.
Na'am.
Ƙuran nan da take shiga gaban ku tana sababa miki jin zafi lokacin saduwar aure.
Na'am.
Duka da waɗannan abubuwa. Sannan kuma akwai bidiyo da muka yi wanda muka yi jin zafi lokacin saduwar aure ko?
Na'am, eh, gaskiya.
An yi shi. An ɗora shi a channel channel ɗinmu duka. In kun bibiya za ku samu, ke ma za ki samu da ma magunguna gaba ɗaya.
Na'am.
Amma shawara dai a gurguje, dangwale man zaitun ki sa a gabanki ya awa ɗaya.
Na'am. Da me kenan malam?
Auduga.
Na'am.
Ki dangwala ki sa a gabanki awa ɗaya. To in dai za a saduwan aure da ke, ba za ki ji zafi ba insha Allah. Sannan matar da ta zama a manne, mijinta ya rasa yadda zai sadu da ita, shi ma da za ta ɗauki man zaitun ta sa a auduga ta sa a gabanta ya jiƙu, ya ɗauka shi ma ya sa a gabansa, to insha Allah tafiya ɗaya insha Allah an gama. Bayan nan kuskure ne babba miji ya riƙa dangwala yau yana sa a mahaifan mata ko ya sa a jikinsa in za a sadu aure, wannan yana sababa matsala. A sa man zaitun shi ya fi alheri, wallahu alam.
Gafata malam, wannan cewa ta yi, dan Allah malam babu wasu dabarun riƙe miji banda kwanciya a shimfiɗar aure? Wasu hanyoyi da za ta iya riƙe miji dole sai dai a shimfiɗar aure?
To gaskiyar al'amari, riƙe miji
Na'am.
a shimfiɗa aure ya fi.
Na'am.
Magana ta gaske, shimfiɗa aure shine ya fi. Amma za a iya riƙe miji ta hanyar iya magana, ta hanyar iya kalami, ta hanyar iya kissa, ta hanyar shagwaba.
Na'am. Na'am.
Wata ran kawai kina zaune, kawai ki canza design ɗin ɗakin. A wata ran kina zaune,
Na'am.
ki ɓarke masa da kuka.
Kuka malam?
Yi mana ta yake ta yi, ya ruɗe ya rikice.
Allahu akbar.
Ya lallashe ki.
In kin lallasu, me aka yi miki, waye ya mutu? Kawai kai ne baka cewa kunshin da na yayi kyau, ai kai ne na yi kitso jiya baka yaba min ba, a tamfar da na sa baka ce na yi kyau ba, ni wannan abin na damuna. Wayo da zaki.
Allahu
Dukkin sace wannan zaki zai ji tausayi. Daga ranar ya gyara kenan. Ke ta kuka kukan ƙarya. Ya kamata kai ne kullum ne abinci, kuma mu laifinmu ne maza. Sai a yi abinci ba za mu ci abinci ya yi daɗi ba. Kawai sharrin matan muke nema. Waye ga baki abincin nan bai daɗi ba, baki sa gishiri ba. Ran da kuma ya daɗi ba za mu ci.
Ba za a ce babu yabo.
Ya kamata mu gyara. Ku maza masu kallon mu, ku gyara wannan matsalar, mata ba sa jin daɗi. Matarka in ce ƙunshi ka ce kai ɗan shi, wace ce ce miki wannan ƙunshi? Kai, amma fa na yi dacen hannu, wai ba ni ma in taba.
Allahu akbar.
Allah ya taba mana.
To ai malam kawai kuma ya taba mata hannu.
Ba zai taba mu, matarsa ce taba. Kai taba in ji ni.
Gaskiya ne malam.
A taba kunshin nan. In ta yi gashi shafa kanka ce ka masha Allah.
Allah.
Wannan gashi ya yi kyau.
Allahu akbar.
Da abin da ta kai bai ta, ita mace ziga take buƙata. Kawai riƙa ziga ta. Kin biya sarautar mata. Wallahi kin yi kyau. Sai kaga tana ma haka da ido. Na gode.
Allah ya taimaki malam.
Shine mana. Matan ana buƙatar mu mata yadda zaka zauna da su. Shine ka me riƙa yaban su. Kai ta yaban su. Kai amma kin iya miya ko ba ta yi daɗi ba. Allah ya sa da wani yaro ya ce wallahi ba ta yi daɗi ba. To a nan sai ki gane gaskiya. To wannan Da barbaru da zaki riƙe rikon miji da yawa ya danganta daga namiji zuwa namiji.
Allah ya sa mu dace.
Wani namijin da kalami ake masa, shi ya fi son zigawa. Wannan Rabin wani ran kai daɗe, Allah ya taimake ka.
Magana.
Me kake so a yi? Me ya kake so a yi? Ina kake so a yi? Me kake so ka ci? Kwantawa za ka yi a maka masajin tausa ko me? Labari kake so in baka, kashe rediyo kashe TV, ni ce tibin ka ba zama zuciyata.
Allahu akbar.
Ni in na kalle ka ina mantawa da komai a duniya. Ni na yi dacen miji. Babu wata ya mace da ce dacen nagartaccen miji mai tausayi, mai karamci irin ka.
Allahu akbar.
Gaskiya ina ƙaunar ka, Allah na gode ma.
Allah.
Yi sujada. Duk dai ko da yana mata miki rai, kin sa da ki sai na yi masa haka. Zai ji daɗi.
Allah sarki.
In ya kawo nama, bararrage naman, ba shi tsokokin kina sane ya cinye kama ƙasusuwan. Ke ya zaki ci kashi da gida aika kake nemowa.
Allah sarki.
Ko da yake kada ana cewa wai mai gida kai kake nemowa a zaci talakawa. Gidan talakawa ake ba. Wallahi gidan talakawa ne. Ko da yake program ɗin namu muna magana ne da ƴan uwan mu talakawa.
Wala ake ba talaka ba ne.
A talaka ne.
A ba wala.
A talaka ne.
Wala ka ce dai kawai dai shi kenan ne. Amma ai da an gani an gani ne talaka. Ni ne abin tausayi.
A ni ma abin tausayi. Wannan tabarau ɗin nan barazana ne. Kamar kamsilan da ya ci sabon zaɓe.
Allah ya samu dace.
To saboda haka lallai idan nama aka yi yana da kyau a ce an ware masa mai yawa. To nan in ya gaji daɗi goma kawowa zai. Amma yanzu ni in kawo nama kawai in zo kafin in zo kin ci 4/3. Haba.
Alama ya to ai za ga ka ci girma.
Na ci girma wala gobe zan kawo ba. Amma in kika tungulo wa mijin mai gida ko in samu a baki.
Na'am.
A baki ma za ki samu a baki. A mai gida wallahi sai ka ci a baki.
Allahu akbar.
Ai wallahi in baka ci abincin nan ba sai dai kuka.
Kar kuma daga ƙarshe.
Mijina ya ki cin abinci.
Kar kuma daga ƙarshe ta ce ta tauna za ta bashi.
In dai da soyayya.
Na'am.
Kai. Wai ta tauna. Inda soyayya ta tauna ɗin kawai.
Na'am.
Amma dai ni gaskiya ba a tauna ba bai ba. A bannin tauna in ji sinadaran sinadaran abinci in ji su a haƙorana.
Na'am. Da kanka.
Eh.
Na'am.
Gaskiya to ba sani ba kai ko za a tauna ba. Amma ni da haƙorana. Amma ba laifi ba ne ba. In kun ga
Mutum idan ya sha yawun matarsa ba laifi ba ne.
Ba kowane lokaci ba.
Na'am.
Akwai lokacin da cuta za ka sha. Wani lokacin kuma magani za ka sha. Idan an yi za a yi mu'amala aure.
Na'am. Na'am.
An yi wasanni. Dan ka sha yan a wannan lokacin lafiya ka sha.
Na'am, na'am.
Ke ma in kin sha yau a wannan lokacin lafiya ka sha.
Na'am.
Amma ana zaune ba a motsa komai ba. Kawai ka tsotsi yau. Ka tsotsi bacteria da parasite. Haka ake ce mata komai.
Haka ne.
Saboda haka kamar maciji ne.
Na'am.
Idan maciji yana tafiya lafiya lau, in ya sare ka ba za ka ji komai ba.
Na'am.
In yi matsartuwa ba za ka ji komai. Amma in maciji ya fusata, in ya tsartuwa kashe ido yake.
Allahu akbar.
Fashin maciji yawunsa dafi ne.
Na'am.
Maciji yawunsa in bai fusata ba ba dafi ba ne.
Na'am.
To haka namiji in an motsa masa wasu abubuwa yawunsa magani ne. In ba wannan zai iya zama cuta. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce malam, mace ce ta turo tambayar.
No.
Ta ce ko muryar namiji ta ji sai ta jiƙe.
To.
Kuma tana da aure. Don Allah malam a bata shawara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Ai ki gaya wa mijinki.
Mijinta.
Eh. Ta gaya masa.
To.
Cewa ga fa halin da take ciki.
Na'am.
Idan laifin daga gare shi ne sai ya gyara.
Na'am.
Domin akwai abin da bai wadace ta ba ne.
Na'am.
To ko tun da haka ne da ta ji muryar namiji takan ji ta jike, ma'ana sha'awa. To mijinki ya kamata ki ji muryarsa ki ji kin jike in ma jike wacce.
Na'am.
Shawarar da za mu baki, Allah yana cewa a gaya wa mata ya gadudna min absarihinna, sai rufe idanuwansu, hakkunansu su rufe duk abin da zai motsa musu sha'awa ko su kalli abin da ba nasu ba, kauce.
Na'am.
To ke muna baki shawara.
Na'am.
Lallai ki daina jin maganganun mazajen.
Na'am.
Kina ɗaukar kanki laifi da alhaki. Idan kuma mijin ne baya abin da ya dace ya sa kike wannan kallon, gaya masa na fa shiga cikin matsalar da na ji muryar namiji zan ji kaza.
Na'am.
To in zai dage sai ya dage. Ai ya taɓa faruwa ta taɓa turo da bayani cewa mijinta a fagen shimfiɗa baya yin abin da ya kamata ya yi a fannin shimfiɗa.
Allahu akbar.
To shine fa ran ta ya ɓaci ta ce to tunda ba za ka yi abin da ya kamata kai ba, wallahi ita sai ta bata jaje ta nemi wanda zai mata abin da ya dace.
Na'am. Inna lillahi, bata kyauta ba.
A gabansa ta faɗa. To da take rubuto tambaya a ranar, ai ita ibada ba sau ɗaya da kira ke, amma a ranar ibada an yi ta wajen sau 4.
Subhanallah. Na'am. Yana sani kenan.
Zuciya ce ta maza ta motsa.
Allahu akbar.
Duk ƙarfinsa ta turo shi ya yi ibada da ya kamata.
Allah.
To saboda haka in kin gaya masa haka watakila za a iya gyara. Amma dai in laifin ki ne, ke ce kike hirarraki da maza, ko ke ce kike hira da abokanan aikin ki, ko masu gadi, ko direbobi, ko samari, ko besti, to kina tabka laifi. In kin mutu haka Allah zai iya kona ki. Allah ya gafarta mana. Gaskiya ki gyara.
Na'am.
Aure ba a san ai wasa da shi.
Malam wani ya ce ‘yan matansa guda biyu ne, Fatima da Ilham.
Na'am.
Amma Fatima ta fi iya soyayya.
Na'am.
Ita Ilham sai dai kunci da ɓacin rai. Dan Allah ba shawara wa zai zaɓa.
Na'am. To ai ya gama zaɓa. Wace ce mai kunci da bacin rai?
Ilham.
To ya rabu da ita. Wace ce ta iya soyayyar?
Ita Fatima ba?
To ka ga wadda take wannan mai kunci ka rabu da ita.
Malam, to.
Duk magana kenan malam. In duk wadda ta baka matsala ka rabu da ita, ka taɓa wajen wadda ba za ta baka matsala ba.
Na'am.
Kuma ku mata wannan darasi ne a gare ku, ku sani cewa ku daina yi wa mazaje fitintunu, yin rigima, watsaki, ko dan shi Allah ya jarabce shi yana son ki, ki ta wulaƙanta shi, kin a'a. Ɗan adam yana da daraja, in ba ki son shi ku rabu lafiya.
Na'am.
In ko ba haka ba, san da yake miki yana sauka yana sauka har zai zama babu. Mata aure kake ga wai kina mijinki yana son ki, kawai kina ta masa wulakanci, kina ta nuna ke kaza, ke waye, ke gida zaki je, yana ta lallaba ki. Akwai lokacin da zai zo ya ji da zaman ki da ba zaman ki ba duk a banza.
Allahu akbar.
Saboda ba hankali, kar a yi wulakanci, kar a riƙa fitintunu. Zuciya tana son mai kyautata mata, tana kin wanda yake munana mata.
Saboda kai wannan ɗauki Fatima shawara kenan, kuma na san kai ma ita ka fi so.
Allah da yake malam. Malam, idan mijina ya zo gabana sai ya faɗi domin mugun zafi nake ji idan mun kasance a shimfiɗar aure. Da na ji ƙarar abin hawansa sai in ji gaba ɗaya bana son ya shigo.
Eh, wannan kamar ba mun ba da wannan amsa ba kuwa?
Wannan ko?
Eh, kamar mun ba da ita na maganar a daina wanka da sabulu, tsarki da sabulu da sauransu. Wannan mun ba da amsa, a duba abubuwan namu na gaba.
To shikenan malam. Malam, duk sanda ita ma wannan ina ganin mun ba da ita ko?
Me aka ce?
Duk sanda na je zance.
Na'am.
Ina son duk sanda, a'a, wannan ba ba da ita malam. Malam, duk sanda na ce ina son wata, sai ta ce ba ta so na. Ko don saboda ni mummuna ne ko ba ni da kyau ne?
Ba kyau ba ne, baka da shi, baka da ko kwandala. In kana da kuɗi ka fi kowa kyau. Saboda ka tashi ka nema, dole a wulaƙanta ka. Ka tashi ka nemi kuɗi. Ka tashi ka nemi ɗaukaka.
To kenan kuɗin shine kyau?
Tashi ka nemi suna. Eh?
Kuɗin shine kyau?
Ai kuɗi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake son mutum.
Na'am.
Ɗaukaka, kuɗi, shuhura, ko ƙwarewa akan wani abu.
Na'am.
In ba ka da wannan mace ba ta, wallahi tallahi kuna duk yadda kuke soyayya wani na zuwa. Ha ba sai dai ka ji ana cewa ai ba ka da kirki.
La ilaha illallah, Allah sarki.
Duk mutuncin ka ba ka da kirki. Wannan mai motar da ya zo yake wani shine mutumin kirki.
Ko da ya fi shi muni.
Wani irin muni, ana ma maganar muni. Ka tashi ka nemi kuɗi. Kun wabtagil halala bil kasabi wala ana'i.
Allah.
Tashi ka nemi halal ta hanyar sana'a, ta hanyar shan wahala. Wala ta ku kallan. Kar ka zama kallan. Ka zama kawai kai ina kai shi kenan, kai giving up, kai baka da wani buri, kai sai dai a yi maka, kai nauyi a kar ka zama inda za a samu sarauta za su raina ka.
Ya sallama.
Wa man kana alatan ala nasi yustar, wanda duk ya zama nauyi a wajen mutane to sai su wulaƙanta shi.
Allahu akbar.
Yu'addu minan nisa, za su riƙa lissafa shi cikin mata, wa min sinfi sibiyatin. Sai ka tashi ka nemi kuɗi, ka nema ko yanzu baka da kokon dala, amma dai ka nema, ba ka zo ka kwanta kai sha mama ba, kai ka ce ka yi ba. Allah ya gafarta mana.
Amin. Malam, ina da sha'awa kuma ina da mata amma ba ta isa ta. Dan Allah yaya zan yi?
Ƙaro aure za ka yi, in kuma baka da kokon dala sai ka haƙura.
A'a. To kuma ya zai yi da sha'awar da yake da ita?
Azumi. Ya azumi. In kana da kuɗi ƙaro aure. Domin masu sha'awar nan, wani matar ce take cewa ka taimaka min dan Allah dan annabi. Wani ƙaro aure in huta.
Allah sarki.
Akwai wanda ya fi ƙarfin matas.
Na'am.
To kaga dai wannan da dukkan alamu ya fi ƙarfin matas. To kai mai irin wannan ya aure.
Na'am.
In baka da hali ai azumi. Ko kuma mun faɗa abubuwan da ke rage sha'awa sai ka je ka saurara a wasu karatukan namu.
Na'am. Malam, ina da aure.
Na'am.
Amma mijina baya gamsar da ni, amma ban taɓa faɗa masa ba.
To ai ko kin faɗa masa ma dai ba wani abu zai ba. Wannan mata duk matan zamani ba gamsuwar suke so ba. Ba sa samun gamsuwar. Saboda ba mu da kwanciyar hankali malam.
Mazan kenan.
Yunwa ta mana yawa, i maza.
Allah sarki.
Tunani yayi wa duk mutumin da yake da tunani da damuwa ba zai iya komai ba a fagen shimfiɗa. Duk wanda yake tunani, damuwa, ga talauci, ga ba ƙosasshen abinci, ba ma ci mu ƙoshi, to yaushe za ku ce sai an gamsar da ku?
Na'am.
Sai dai ku yi haƙuri da abin da ya samu kawai.
Allah kiyaye.
Eh, shine magana ta gaskiya.
Allah ya kiyaye.
Wani kina matsa shi cewa zai bai san yadda zai ba.
Na'am.
Shi iya abin da zai iya kenan.
Allah sarki. Allah ya kiyaye.
Allah ya gafarta mana.
Malam, saurayina idan ya zo sai ya ce sai ya rungume ni.
Na'am.
Ni kuma ba na so raina yana ɓaci, amma haka dai yake runguma ta. Dan Allah yaya zan masa?
Ƙarya kike yi kina so.
Malam
Bai rungume ta ba?
Ya rungume ta to.
To a inda ya rungume ki kina so, ƙarya kike. Ki ce kuna runguma runguma a zance.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka haramun ne a musulunci, bai kamata ba. Lallai ki sani ce na lillahi ya rungume ki a zance, ya rungume ki, ki gaya masa ki ce wallahi za ki gaya wa babanku.
Subhanallah.
Eh.
To.
Ƙarya kike kina so. Saboda haka ki gaya masa ba ki maka dan daga runguma runguman nan sai wani abu daban. Daga wani abu daban da kun fara shi kenan. Ba da ranar dainawa kuma ba zai aure ki ba. Kuma zai je ta gaya wa jama'a, wance wane wallahi wancan kaje runguma za ta yadda. Runguma uku ne mata jiya.
Inna lillahi wa inna
Shi ma yana zuwa yi zai za a mai da ke marunguma.
Subhanallah. Allah ya kiyaye.